مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الحديث هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna washe gari na Juma'a wanda ya zo 11 ga watan 8, 2017. Namu nawa yau? 18 ga watan 11, 1438. Me suna wannan masallaci? Me ma'anar ASD? Wanda Alhaji Sani Dauda, masallacin Juma'a da makarantar Islamiyya da kuma katon hall na lacca mai wannan suna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu marratan saniya. Mun zaɓi mu tattauna daga cikin matsaloli da muke fama da su a wannan zamani da wannan lokaci da muka samu kanmu a ciki. Malamai sun ce duk sanda za ka gabatar da lacca ko muhabara, to ka lura da abu huɗu: almakan, والزمان, والشخص, والحال. Don waɗannan abubuwan guda huɗu su kaɗai ne suke karɓar canji a rayuwar ɗan adam. Zamani yana canzawa, lokaci yana canzawa, yanayi yana canzawa, ɗan adam ma yana canzawa. To daga cikin matsalolin wannan zamani wanda ya shafi tarbiyya da zamantakewa shine yawan ƙarya da ya shiga cikin rayuwarmu gaba ɗaya. Ƙarya ce kaɗai ake siffanta ta da munin da babu wani abu mai muni wanda ya kai munin ƙarya. Tunda kaga Allah ya ce ala la'anatullahi alal kadhibin. Ku saurara, duk tsinuwar Allah gaba ɗaya ta tabbata akan makaryaci. A kowane yare, a kowace al'ada, a kowace ƙasa, ƙarya muni take da shi. Wannan yasa za mu ga a cikin karin magana da muke amfani da shi na yau da gobe ake cewa mai ƙarya ɗan wuta, a ce ƙarya zagin Allah, a ce ƙaryarka ta sha ƙarya, a ce mai ƙarya ko a ruwa gumi yake yi, a ce ƙarya fure take ba ta ‘ya'ya. Kai, akwai ma da ake cewa a tsina uwan mai ƙarya. Ga abu ya yi nisa, tunda uwan mai ƙarya ma ana ga ya kamata a tsine mata albarka saboda ta haifi maƙaryaci. To ƙarya ta shiga cikin maza, ta shiga cikin mata, ta shiga cikin manya, ta shiga cikin yara, kai a cikin malamai da shugabanni. Ƙarya ta mamaye mu. Kusan yanzu ne ma ake ma a binne, a yi jana'izar gaskiya a binne ta. Domin akwai maganganun da za a faɗa mutum ya taƙarƙare yana faɗan magana amma ƙarya yake yi. Kai, hatta kai ana yin kukan ƙarya, ana yin dariyar ƙarya, ana yin shirin ƙarya, ana siyasar ƙarya, ana kasuwancin ƙarya. Kai, har auren nan da muke ga shine haƙiƙanin gaskiya ma ƙarya ta shiga cikinsa. Cikin mai neman auren, cikin wacce ake neman auren, sai a sharawa juna ƙarya. Ko mun yi la'akari daga cikin dalilai da muka gano guda 44 da suke kashe aure, ƙarya tana cikin gaba-gaba.
Mace ta zo ta share ƙarya, shi kuma zaman aure gaskiya ne. Ana fara tafiya sai ƙarya ta bayyana. Ko namiji ya zo ya share ya kai kansa inda Allah bai kai shi ba, ko ya ɗora ma kansa abinda Allah bai ɗora ma kansa ba, ko ya fito da kansa a matsayin yadda Allah bai fito da shi ba. Gaskiya tana bayyana, shikenan. Sannan mai ƙarya duk inda yake a duniya ba ya da kwanciyar hankali, ba shi da nutsuwa, ba shi da makoma. Sannan duk inda mai ƙarya yake, kullum a cikin razani yake da firgici da kaduwa da tsoratuwa. Saboda haka za mu ga illar ƙarya idan muka bi ta daki-daki, muka kalli ayoyin Alƙur'ani, muka kalli hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, muka kalli maganganun malaman tarbiyya, sannan muka kalli halin da muke ciki yanzu, yadda muke gudanar da rayuwarmu. Na ɗaya, a cikin Suratul Tauba, aya ta 19, Allah subhanahu 119, Allah ta'ala ce: "Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin." Yace ya kuma mu'minai, ku ji tsoron Allah, ku kasance tare da masu gaskiya. Sannan hadisi ingantacce wanda Imam Bukhari da Muslim suka rawaito, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: "Alaikum bis-sidq, fa inna as-sidqa yahdi ila al-birr, wa inna al-birra yahdi ila al-janna, wa la yazalu ar-rajulu yasduqu wa yataharra as-sidqa hatta yuktaba 'inda Allah siddiqa. Iyyakum wal-kadhiba, fa inna al-kadhiba yahdi ila al-fujur, wa inna al-fujura yahdi ila an-nar. Wa la yazalu ar-rajulu yakdhibu wa yataharra al-kadhiba hatta yuktaba 'inda Allah kadhaba." Yace na umarce ku ku dinga gaskiya, domin gaskiya tana mai da mutum nagartacce, kuma nagarta tana kai mutum aljanna. Mutum ba zai gushe ba yana gaskiya, yana karda don yana shirin faɗar gaskiya, har sai an rubuta shi a wajen Allah a cikin list na masu gaskiya. Na ja kunnen ku, ku daina ƙarya, domin ƙarya tana mai da mutum fajiri, fajirci yana kai mutum wuta. Mutum ba zai gushe ba yana ƙarya, yana shirin ƙulla ƙarya, har sai an rubuta shi a wajen Allah cikin cikakkun maƙaryata. Shi yasa aka ga iyaye da kakanni suka ja hankalinmu su nuna mana illar ƙarya. Ba na mantawa da wasu labarai tun muna yara aka ba mu su guda biyu. Ɗaya akan illar ƙarya, ɗaya akan amfanin gaskiya. Wanda ina ga a cikin Bukhari ake samun su. Ɗaya aka ce mana wani yaro ne yana kiwon awaki, da ya fita bayan gari sai kawai wai yana so ya tsokani mutanen garin, sai ce: "Ga kura nan, ga kura nan za ta kama min awaki." Sai mutanen gari suka ɗebo sanduna da gudu da nufin su zo su kori wannan kura. Da ya ga an cika, ina kura? Sai kyalke dariya ce: "Da gangan nake." Mutane suka koma cikin fushi. Gobe ma sai ya sake cewa: "Ga kura, ga kura, jama'a a kawo taimako, a kawo agaji." Jama'a suka ɗebo sanduna na kura kura, suna zuwa suka tarar ba kura, nan ma ya fashe da dariya ya ce: "Ƙarya nake." To a kwana na uku sai ga kurar ta zo da kanta, ta kai farmaki kan awakinsa, yana: "Jama'a, ga kura, yau ba gaskiya nake, ku zo jama'a." Aka ce: "Ka yaron nan ne makaryaci, ku ƙyale shi." Kuran nan ta yi kace-kace da awakin nan duk, ta kashe masa awakin. So sai su tambaye mu iyayen su ce: Me kuka fahimta daga wannan labari? Idan mutum ya yi ƙarya ɗaya, ya yi ƙarya biyu, to in na uku gaskiya ne ma ba za a yarda ba. Duk mutum, ba dukkan maƙaryaci ne baya gaskiya ba, ba kuma dukkan mai gaskiya ne baya ƙarya ba. Amma mutane suna maka hukunci da abin da suka san ka da shi. Idan kai ainihin farko an saka ka a layin makaryata, to ko ka yi gaskiya ta zai ƙyale shi, ƙarya yake. Shi kuma wanda ya saba da gaskiya aka san shi da ita, ko da ya yi ɗan yi sha'awar ɗan jefa ƙarya ɗaya biyu, To jama'a sai su karɓe ta a matsayin gaskiya domin a mai gaskiya suka san shi. So da haka sai su ce mana wannan kissa tana nuna mana idan mutum ya saba da ƙarya, to bayan jama'a sun ɗauke shi maƙaryaci, kuma ƙaryar nan tana iya jawo masa wani bala'i da zai yi nadama. Kamar wannan yaro da yau mutane ƙarya sau ɗaya, yau mutane ƙarya sau biyu, da ya gaskiya a na uku sai jama'a suka ƙi karɓar gaskiyarsa saboda ƙaryarsa da ta gabata, kuma hakan zai jawo masa asara awakinsa da shiga nadama saboda an san shi a matsayin maƙaryaci. Kenan wannan ya nuna mana kada mu yi me, kada mu yi ƙarya, kada mu yi ƙarya ƴaƴanmu su koya. Zan zo muku inda uba da uwa suke koya ma ƴaƴansu ƙarya. Sannan na biyu sai su ba mu kissar wani yaro, babarsa ce ta ba shi dinari 100, ta aike shi da dinari guda 100, sai ta ce masa zan baka kuma wasiya, duk irin yanayin da ka shiga kada ka yi ƙarya. Saboda akwai barayi a hanya, sai yaro ya buɗe ƙarƙashin jakarsa sai ya zuba kuɗin a ciki. Suna tafiya sai suka haɗu da 'yan fashi da makami, suka ce kowa ya sako, aka sako da mutane aka kwantar da su, aka ɗebo jakunkunansu aka buɗe, kowa aka ɗebe kuɗin da ke ciki. Sai shugaban 'yan fashin ya zo gaban yaron ya tsaya ce, kai yaro ba ka da kuɗi? Sai ce ina da su. Ina suke? Yace suna ƙasan jakata, in an buɗe an zage za a gansu. Aka ja aka buɗe jaka ba a gani ba, yace suna ciki ku buɗe. Ya zo ya buɗe ya ɗebo kuɗin. Sai shugaban 'yan fashin ya ce masa, kai ya aka yi ba kai ƙarya ba, tare da in ka ce mana babu, in mun bincika ba mu gani ba shikenan. Sai ce ai babata ta ce mun dukkan yanayin da na shiga kada na yi ƙarya. Sai shugaban 'yan fashin ya shiru ya ce yaro kenan ya kiyaye dokar Allah ya kuma kula da wasiyar mahaifiyarsa, ina mu ga manya da muke ta share ƙarya. Sai ce yaro na tuba daga fashi da makami, kowa a mayamar da dukiyarsa. Kuma ya ce kai ne sababin tuba na, na daina mutane fashi da makami. Wannan yaro shine ya zama dalilin sababin tuban waɗannan gawurtattun ɗan fashi da makami, saboda ya bi wasiyar mahaifiyarsa akan cewa ka yi gaskiya a kowane yanayi ka samu kanka. Shi yasa ake cewa gaskiya dokin ƙarfi, wato ba za ka taɓa faɗuwa ba. Ko ku taɓa ji ana cewa ramin ƙarya ƙurarre ne? An taɓa cewa ramin gaskiya ƙurarre ne? Saboda haka suna ba mu wannan labari domin mu gane illar da ƙarya take da shi. Wata mata a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, kun san mata in kuna son ku kama yaro ko ku riƙe shi, kukan yaudare shi ko a yi haka da hannu a ce masa ungo, ba komai a hannun. In aka yaro haka aka ce ungo, zai yaudaru, tunda ya san babarsa mai gaskiya ce, ba za ta ce masa ungo alhalin a hannunta babu komai ba. Zai saki jiki ya taho, da ya zo sai a danƙe shi. To ki auna haka, gobe in kika ce ungo sai ya haka. Da yake nuna miki da ya haka da kansa, maƙaryaciya ce ke. Zaka duk matar da ɗanta ya fara ba ta lasisi da shaida cewa ita gawurtacciyar maƙaryaciya ce, ta abu ya ɓaci. Saboda daga nan yaro sai ya gane cewa ashe ma ƙarya ake yi a duniya. Sannan shi kuma uba, ƙaryarsa takan zo ta hanya biyu. Na farko, idan za ka tafi unguwa ko za ka fita kasuwa, yara sukan ce, baba a dawo lafiya, a dawo lafiya baba, baba a siyo min jirgi, baba a siyo min mota. Sai ce to insha duk za a siyo muku. Sai yamma ta yi ka dawo, babu jirgi a hannunka, ba mota a hannunka. Sai yaro ya gane ashe ana yin alkawari a saba kuma ana share ƙarya. Ko kuma shi yana son su koma gida, sai ce ku koma gida zan siyo muku kaza, zan siyo muku da kaza. Sai suka ga bai zo da wannan abun ba, to sai su ɗauki babansu a matsayin maƙaryaci, saboda ya musu ƙarya da safe Kuma ya tabbatar da ƙaryarsa da yamma. To wannan yana cikin inda yara suke ɗaukan ƙarya su mai da ita al'ada. Shi sa aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallama duk sanda wani ya ƙarya, to sai Annabi ya kau da kai daga barinsa har sai ya tuba ya gyara wannan ƙaryar kafin Annabi ya ci gaba da mu'amala da shi. Kuma za mu ga yadda iyayenmu suke mana faɗa sosai akan ƙarya. Idan mutum ya ƙarya, sai a mai da shi abin kwatance, a ta masa faɗa saboda illar ƙarya. To wannan shine abin da ya gabata dangane ga ayoyin Alƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma misalai daga abin da ya gabata dangane ga munin ƙarya. To mu ƙarya yanzu a zamanin nan namu, mu saka ta a cikin rayuwarmu, mu fara kallon mu'amala ta shugabanci, mu ga yadda ƙarya ta shiga. Mu duba yadda ake harkokin siyasa da harkokin shugabanci. Yi wa juna ƙarya, ƙarya iri uku ake a siyasa. Ƙarya wajen ziga wanda ake so, har zigar ta kai ana faɗar abin da ba haka ba. Ƙarya wajen kushe wanda ake ki, saboda ƙinsa har ta kai ana masa ƙarya, ana masa sharri, ana ƙara masa abin da bai ba. Da kuma ƙarya wajen ɗaukar alƙawura a lokacin kamfen. Shi sa aka ce wata budurwa ce, lokacin da saurayin ta yake zuwa zance, sai a tafi, mu can muna da Shoprite, sai a je a siyo nama, a siyo biskit, a siyo kaza, a siyo duk kai komai, duk abin da take so sai a kawo mata. Sai da aka ɗaura aure ta tare, sai ta ji shiru. Ta ce, "Mai gida, ni na ga kafin a yi aure komai yi min kake yi." Ya ce, "Kwarai kuwa, ba kamfen nake ba? Kin taɓa ganin wanda ya ci gaba da kamfen bayan ya ci zaɓe? Ai aka ci zaɓe, to an daina kamfen." Saboda haka lokacin da mutum ya hau duro yana tallar kansa, me ba zai gaya muku ba? An taɓa cewa ma wani ya ce, "Jama'a, tun da na ga kuna son fura da nono, za mu yi muku famfon fura da nono." Ta yadda daga cikin ɗakinka ko ni kawai za ka sa, idan kana son damammiya mai haɗe da nono za ta fito. In kuma kana son iya nonon ma, in ma mai sukari kake so ko mai sanyi, za ka gan shi a gabanka. To amma aka ci zaɓe kuma bayanin ya canza. To ke ma kake ɗauka abin da ake gaya miki ya wacce in ban ganki ba zan faɗa huta, zan faɗa cikin wane ne ya kafin ya da an gama wannan kamfen ɗin, an ci zaɓe, an kada ragowar, liman ya shafa fatiha, kin tare, to fa abin da za ki gani kuma ya bambanta. To wannan ƙarya da ta mamaye rayuwar samari, ta mamaye rayuwar 'yan mata. Akwai wata yarinya taɓa zuwa hukumar Hisba tana kuka. Muka ce, "Me ya faru?" Ta ce saurayinta ne ya karɓe ATM ɗinta ya kwashe kuɗin ciki gaba ɗaya. Na ce, "To ce wace irin sakare ce za ki ɗauki ATM ɗinki?" Wai ai gani ta yi saboda irin kalaman da yake mata, da irin maganganun da yake mata, da irin damuwar da yake nunawa game da ita. Tana aiki ba, tana koyarwa a primary school. Ya nuna mata cewa zai ɗan ranci kuɗinta, zai wani cika, za a siyo wasu kaya. To shi ne mutum da ya karɓi ATM ɗin kawai sai Allah take ji kawai. Ya kwashe kuɗin kaf kuma ya kashe wayarsa, ya kashe layinsa. Muka yi ta neman saurayin nan, duk inda aka yi kwatance aka je sai aka ashe ba ɗan gurin ba ne. Duk information ɗin da ya bata na iska ne. Kun ga ƙarya. Sannan akwai wata ita kuma da ta yi ƙarya, ita kuma ƙaryarta, ita bazawara ce mai ‘ya'ya biyar, wanda ya zo zai aure ta suke masa ɗanta ɗaya. Nan me za ki ɓoye masa? Laifi kika yi da kika haifi ‘ya'ya biyar ɗin? Laifi ne? Ba laifi kika yi ba, arziki ne Allah ya baki. In yana son ki ya so ki da ‘ya'yanki biyar, sai ta ce ɗaya ne. So da haka shi ma aka je aka yi aure, To kun san ita ƙarya ba ta dawwama, ɗan temporary abu take baka dama. So da haka in yaran nan suka zo sai ta ce ƙannanta ne, ƙannanta ne, ‘ya'yan yatta ne. Haka ta ɓoye wa miji. A ƙarshe dai ya gano, da ya gano ya ce shi gaskiya ba zai iya zama da ita ba. Muka yi lallashin duniyar nan, ya ce shi gaskiya yanzu bai ma fa yarda da ita ba kwata-kwata, tunda har ta yi masa ƙarya abin da ta haifa. To me yawa ko wasu abubuwan ma da yawa da ta yi masa ƙarya wanda sai daga baya su ma zai gane su. Ƙarshe dai ana kallo auren nan sai mutuwa ya yi saboda ƙaryar da aka yi a cikinsa. Sannan ƙarya ta kai banda maganganu da mutum zai gaya wa mace na irin abin da ya mallaka da irin abin da yake da shi da halin da yake da shi da samunsa. Ƙaryar ta tsallaka ta shiga har irin zamantakewar da za a yi an gina ta akan ƙarya. Su ma 'yan matan sun shiga irin wannan ƙaryarai, a aro kaza, a aro kaza, a aro kaza, a faɗi wasu abubuwa da wasu halaye da wasu ɗabi'u waɗanda duk ba gaskiya ba ne. Sai an zo zama na gaskiya a gane an yi wa juna ƙarya. To ana nan sai ga waya ta shigo. Wayan nan ta koyar da ƙarya iri-iri, har manya ba. Akwai wani mai sai da huluna, sai kawo wani alhaji huluna guda shida, ya ce to ka zo jibi ka karɓi kuɗin. Da ya zo jibin, yana zuwa sai mai gidan ya fito a mota bai gan shi ba, sai buga masa waya: "Alhaji, gani na zo." Sai ce, "Eh, ina Abuja yanzu." Bai gan shi ya fita. Sai ce masa wai, "Ai ina Abuja, sai jibi zan dawo." "Ka dawo jibi." Ce, "To Allah kai mu alhaji." Ya gan shi fa, gashi ya fita. In kuka kula, muna yawan ƙarya akan wayan nan. Mutum yana gabas, in ya buga maka sai ce yana yamma. In yana yamma, in ya buga sai ce maka yana gabas. In yana hanya sai ce maka ya isa. Ko ba a yi? Shekaran jiya akwai wani gurin da ake cashewa ana kiransa Roxy. Sai 'yan Hizba suka kai su mame gurin, sai suka tarar da 'yan mata ana cashewa, aka wawaso su, aka kwaso su. Da suka zo aka ajiye su, sai nake tambayar ta farko: "Ke me ya fitar da ke 10n dare aka same ki a wannan gurin? Ki gaya min gaskiya." Ce abin da ya faru, baba ta lewa ƙarya, na ce mata za ni in karɓo wayata a wajen ƙawata, ita ce min naje, to shine na zo wannan gurin. Ɗaya kuma ta ce min magani wata ce za ta je ta siyo a chemist, mahaifiyarta ta ce fita, shine ta zo gurin cashewar. Ɗaya kuma ta ce wani ɗan wasan Hausa ta biyo daga Yola, wani shahararren ɗan wasan Hausa ta biyo domin ya saka ta a fim. Na ce, "To ina iyayenki?" Ta ce babanta da babanta sun mutu, tana hannun kawunta ne. Na ce, "To kina karatu?" Ta ce eh, ta fara ta daina. "Me yasa kike sha'awar shiga fim?" Ta ce kawai sha'awa nake in gani ina ji karawa, in zama star, in zama tauraruwa. Ta ce abin da ya kawo ta kenan. Na ce kuma ga kin faɗo hannunmu ba, yanzu sai a mai da ke ga iyayenki ba. Ɗaya kuma ce, "Ke ko me ya kawo ki?" Ta ce ita kuma daga madalla take, cikin shege aka yi mata wata 3, iyayenta suka ba ta kuɗi ta zo ta zubar. Ɗaya ba ke kuma me ya kawo ki? Ta ce ni kuma babana ne, babana ya mutu, babata ta takura min da wana, shine kawai na fita na koma hannun ƙawayena. Kika koma hannun ƙawayenki? Eh. Ɗaya ba ce, ke kuma fa? Ta ce ni kuma auren dole aka yi min, ba na son miji shine na gudu. Na ce kuma sai kika gudo bariki, nan bariki kina so fiye da ba kare ki gudu wajen danginki ko wajen yan uwanki ba, amma ki gudo bariki. To sai kuma ga wani yaro an kamo shi, shi kuma yaro yana shiga WhatsApp ne yana buɗe group group.
Da ya buɗe wani group group, sai ya zama a ciki ya buɗe wani group na discussion tsakanin chat tsakanin 'yan mata da samari. To shi kuma wani da ya fi shi tsiya, sai ya shiga group ɗin da sunan shi mace ne kuma budurwa mai neman aure. So da suka ci gaba da chatting, aka ci gaba da kalmomin soyayya tsakanin ƙato da ƙato. Duk ya bauɗa sirri ya gaya masa kan shi, kuma sai ya gaya wa 'yan bijilanci na unguwarsu cewa ya gano wanda yake lalata yaran unguwa. So da haka ya masa alkawari ya zo za su haɗu, in ya zo gurin a nan zai carke shi. So da haka 'yan bijilanci suka shiga lungu, shi kuma ya sha kwalliya, ya sha wanka, ya dace, ya taho wajen budurwarsa. Yana zuwa kawai gurin, yana waya da bai sai ga kawai da sai ya ce, "Ni ne wanda zai taimaka waya a matsayin budurwa." Sai ce 'yan bijilanci su kama shi. Tunda aka kama shi, aka kawo mana shi. Da ya zo sai na ce masa, "To kai yanzu ba kotu za a kai ka ba, abinda za mu ka ba mu bayani." Ce, "Yawwa malam, wallahi zan tona muku asirin me ake ciki." Yace muna da group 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 babu iyaka, wanda duk na fasikanci ne da batsa. Zan gaya maka duk, zan nuna maka su yadda za ku dinga wa'azi da faɗakarwa. Mun saka 'yan mata, mun saka matan aure, mun saka zawarawa, kuma ana kawanci. Sai ko ɓangaren ICT unit suka kawo mun wani, shi kuma ya kawo information cewa yau an shirya za a yi bikin batsa a wani guri, amma a ɓoye ne. Kuma ta WhatsApp duk aka shirya da members ɗin da 'yan admin ɗin da sauransu duk aka shirya. Yace group uku ne, akwai public, akwai admin, akwai secret. To ita wata mata ce, wata fasikan gaske, ta buɗe wannan, ita ko antuwa ce, antuwa ce ta buɗe, ta zuba mutane 150, duk mata. Kuma aka shirya za a yi wani biki na cashewa, amma kowace akwai ɗan wani gajeren wando da ake so ta shiga da shi, da wata rigar mama, iya abin da za ta shiga da shi wajen bikin kenan. So da haka sai ta ba da bankin, ta ba da number account ɗin da za a yi odar wannan kayan. Ta ce amma kowace za ta fito daga gidansu, ta fito da hijabinta da niƙabinta da safarta ta hannu da safarta ta ƙafa, domin ta nuna wa iyayenta lacca za ta ko wa'azi ko makaranta. Idan ta zo address ɗin, akwai code number da aka bata a cikin account ɗinta. In ta zo bakin ƙofa ta karanta wannan code ɗin, za a buɗe mata ƙofa, za a bata wannan short nika ta sa, ta cire wannan ta saka a leda. Idan aka gama cashewa, aka faɗi awannin da za a yi, sai ta fito ta mai da kayanta, ta fito ainihin a ustazin ta tafi gida. To shine muka samu wannan bayanin da address ɗin da inda za a yi taron da wacce ta shirya taron da abin da za a yi a wajen taron da komai. Shine muka kai musu farmaki. Wannan duk fa an shirya shi, yarka tana cikin group ɗin, baka sani ba, tana ɗaki, amma kuma duniya gabaki ɗaya tana connected da duniya. Sana ko da ya kawo mana matarsa, ya ce group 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 da ya kama a wayarta tana yi 15, kuma group ɗin nan 15 duk ba da ilimi, duk na fasikanci ne. Ƙarshe ma sai ya ɗauke wayar tata. Da ya ɗauke wayar, yana bincike a wayar, sai ga sunayen wasu maza, sai ga wani yana ta bugo mata, yana ta bugo mata, yana ta bugo mata. Sai je samu wata mata ya ce, "Da Allah ki ɗauki lambar nan, ki makale murya ki ce ba ni da lafiya, da Allah ka dinga yi min test, to da mijina yana nan." To da yana so ya gane alaƙar wannan mutumin da matarsa. Sai wannan matar ta yi masa magana a matsayin kamar ita ce, amma ba ta da lafiya. Zuwa ka sai suka koma test, sai mijin kawai karɓa suka yi ta yin test. Ƙarshe sai shi mijin ya tura wannan mutumin test cewa mijina zai yi tafiya rana kaza, ina so ka zo gida. Ce, "Are you sure?" Ta ce, "I'm sure. Baya gari." Saboda haka Aka shirya, mijin sai yasa aka ɗauke motarsa aka ɓoye. Ita duk bata san ana wannan ba, don waya tana hannunsa. Sai ya samu wani guri ya ɓoye, amma sai ya gaya wa maƙotansa guda bakwai, don Allah ya ku ɗan bani lokaci, an jima kaɗan zan kama kwarto a gidana don ku zama shaida. Ba a daɗe ba kuwa sai ga mutumin nan ya zo. Ya zo ya yi ham shiru, sai sako da kansa ya tura gate ya shiga da motarsa. Mai gidan yana kallonsa, yana kallonsa, da ya shiga ta wannan ƙofa shi kuma sai ya shigo ta baya, sai shiga gareji. Ita kuma ta fito daga wanka da ɗaurin ƙirji, shi kuma gashi ya shigo tsakar gida. To inda Allah ya yi yadda yake ba mu labarin ba zai kama su a wani yanayi ba, tana tuttuba haka ɗin nan, shi kuma ashe kafarsa ta ɗan leko, kawai sai ta hango kafa, kawai sai ta canza direction ɗin magana gaba ɗaya. To wani magana kayan nan da aka ce za a kawo, to shine nake ganin ko sai an kawo ɗin, shi ma sai ya fahimta. Sai sun zai fita, kawai sai mai gidan ya zagayo ta ƙofa ya ce, "Zauna a nan, in ba ka ba zan falla ma biyu. Zauna." Ya zauna, ya ce, "Ke ma zo ki zauna." Ya ce makota su fito. Akwai yarinyar da muka kama ta, abin da ta ce wa babarta, ta shiga wani course da ake na Islamiyya, ta sa shigarta, kuma abin takaici wannan wanda ya ɗauki wannan yarinya ma dokta ne, medical doctor. Sai ta cire kayan da ta sawo a gida, ta ɗauko wata jan riga mai siliki mai ta sa, duk ta matse jikinta. A haka suka tafi wai wajen cin kifi, 11 dare ba. Da aka je aka kamo su, abin da take ta ƙoƙari, don Allah a taimaka mata kafin a kira iyayenta, a bari ta mayar da kayan da ta fito da shi daga gida. Muka ce wallahi ba ki isa ba, yadda aka same ki, mu ma da mun ganki da yadda kika fito daga gida ba wanda zai kin fito a mutunce, a musulunce, amma kuma ke ashe fasika ce a cikin rigar musulunci. Da kun ga yadda wannan ƙaryar ta kai. Akwai wani da matarsa take aikin koyarwa a wata babban makaranta. Ashe a cikin malaman lakcarorin tana da alaƙa da mutum biyu. Mijin ya ce kuma wallahi malam ban taɓa ɗaga wayarta ba, saboda na yarda da ita. Yace nan kawai sai na ga ana ta kira, kuma na ga sunan mace ne, ita ba ta nan, ana ta kira, ana ta kira, wai na ɗaga irin nan in ce a bugo in an jima. Ɗaga wannan da zan gashi sunan mace ce, amma sai na ji muryar namiji. An yi saving ɗin sunan namiji da sunan mace. To ya za a yi gaskiya a nan? So da haka sai to wayar ta tana da pin, sai ta wajen irin yaran nan, kusan muna da yara wizard suna nan mayu akan waya, suka je suka buɗe masa ita. A suka buɗe masa. Yace da ya shiga ɓangaren inda sai ya ɗauki wannan wayar da aka kira, sai ya saka ta, sai azin ɗinsa akan wannan aika, sai ya ga wato yadda suke chatting da wannan matar tasa da irin hotunan da ake turawa. Babu wani jiki ba, bari gaya muku kawai, babu wani ɓangare na jikinta da bata ɗauka a waya ta tura ma wannan mutumin, babu shi. Ku kaddara ne mace, babu wani ɓangare a jikinta da bata tura wannan mutumin ta waya ba, kuma da mijinta. Akwai wani da ya kai mun ƙarar matarsa daga yankin Zaria. Ita ma ta shiga irin waɗannan group group ɗin da aka zo ana bubbuɗewa. Wato ashe group ɗin ma iri-iri ne.
Akwai waɗanda suke farawa da cewa za a ba mace shawara, za a dinga ba da shawarwari wa mata yadda za su zauna lafiya da mazajensu. Amma in tafiya ta tafiya, sai abin ya canza daga shawarwari ya koma haɗa maza da mata. Daga nan sai ya tsallaka kuma ya shiga wani ɓangare. Kun ga wannan ƙarerai, in ce zan ba ku misalin, suna da su dubunnai waɗanda suka shafi wannan ɓangare na waya kaɗai. Shiga group da sunan da ba naki ba, da lambar da ba taki ba. Yanzu nan aka samu wani mutum, matarsa ashe sun haɗa baki da wani, tana tura masa hotunanta, shi kuma yana nemo mata kaware. Ku duba fa, saboda tsabar ƙarya da cin amana a cikin harkar aure, aka nuna matan nan ta tafi Saudiya ta yi umara, amma wallahi tana Abuja. An mata biza, an buga mata abin nan immigration stamp na fita daga Najeriya, an buga mata immigration stamp na shiga Saudiya, kuma an buga mata dukhul da khuruj, amma tana gari. Shi ne mamakin da muka yi, ina da aka samu waɗannan abubuwan? Kuma sannan aka ba ta lambar Saudiya, a nan Najeriya take kira mijinta da shi. Lambar ta Saudiya ce, komai da komai, +966 da sauran lambobin, kuma a daga gida take kiransa, tana nan. Da aka zo sai kawai suka ce su sharri za a yi mata, sharri za a yi mata. Muka ce to ai akwai maganin sharri, akwai kamfanin wayoyin, a nemi dama daga jami'an tsaro a je a buɗe profile ɗin kowa da account ɗinsa, saboda duk maganganun da muke da text ɗin da message ɗin da muke tura Allah duk suna nan, ba wanda ya bata. Duk wanda kika ba waya, duk wanda kika ba waya, duk wanda ya kira ki, duk maganar da kika yi, duk text ɗin da kika yi, in aka je kamfanin waya za a samu su gaba ɗaya. Ba za a ba wa kowa ba ne sai wanda ya samu warrant daga police ko daga jami'an tsaron da suke kula da gurin, cewa ana so a buɗe account ɗin wannan saboda ana tuhumarsa. To shine za a buɗe duk abin da kai na watanni sai a fito da shi. Akwai matar da aka samu mijinta ce masa ta yi layi ɗaya gare ta, amma da aka zo ana bincike sai da aka same ta da layi 11. Wai irin in kayi mata ɗin nan ka ce wai kawo layi nan a karya a canza miki sabo. Ita da kanta ma ta ce ai mai gida, tun da an yi aure ina ga kawai zan ba da layin nan nawa a karya a siyo min sabo. Cika kaji mai imani. Aka karɓi layi aka karya, ashe saura 10. Kuma akan wannan din ma duk lambobin da take so ta haddace ta haddace wanda za ta kira. Sai daga baya abu ya bayyana. Akwai wanda tun da muka fara musu kyan ya zauna yana kallon matan nan ya ce Allah ya tsine miki, Allah ya tsine miki, Allah ya miki kaza, sai ya sujjada ya sake dago a ce Allah ka ga matan nan na yadda da ita, na saki jiki na am. To kuma aka zo ɓangaren maza, ɓangaren maza ku ga abin takaicin da ke faruwa za ku sha mamaki. Akwai matar da ta ce mijinta ya ce mata zai yi tafiya. Yawa ita ce za ta yi tafiya. To inda Allah ya za ta kama shi, da ya kai ta tasha ya sa ta a motar garinsu, aka rubuta komai da lambarsa da sunansa da waye, sai aka samu matsala, ashe ta yi mantuwa. Sai ta ce to gaskiya a canza ta next mota, za ta koma gida. Shi kuma ya gaya wata mata ta zo gidan, matarsa ta yi tafiya. Nan ya tura ta ƙauyensu ya ba ta guzuri ta kai wa ina da baba. Da ta zo sai ta tarar da ƙofa a buɗe. Tana shiga kawai sai ta tarar da wata mata a kicin ɗinta tana musu abinci. Kuma daga ita sai siket da ɗaurin zani da mijinta ba. Cin amana Wanda masominsa ƙarya. Akwai wacce ta bugo waya tana kuka, ta ce malam yata wacce muke uwa ɗaya uba ɗaya ce ta ci amana. Ta ce haihuwa ne, ita kuma bazawara ce tana gida, sai aka ce ta zo ta taimaka mu. Ta ce tun da ta shigo gidan nan kawai sai ta dinga wa mijina wani irin abu. Yau ta fito ba rigar nono, gobe ta fito da siket, jibi ta kaza, mijin nan da ya kula ta. Ta ce rannan da ta samu sa'a mun yi tafiya, ni da ita muka yi tafiya, sai ta zame ta dawo. Yana zaune a gida, ta zo ba irin jan hankalin da bata yi masa bai ki kula ta. Da ta ga wannan ya ciwa kuma sai ta buga wa kanwata ta waya, mijinki fa fasiki ne, ya yi attempt ɗina so uku, so biyu ina kaucewa, to da ya kamata ki rabu da shi. Ita kuma abin ya dame ta, ta ga mijinta mai addini, mai kula, mai abin ya dame ta, sai ta je ta samu baban mijin. Sai babar ta ce gaskiya da wuya ya haka, amma ki je ki tunkare shi, ai mijinki ne. Sai ta ce to ga abin da ya dame ni, kaji kaje. Ce to dama so nake a zo gabar miki bayani. Kin ji kin ji kin ji irin halayya da yakki take nuna min tun lokaci kaza da ta zo taimaka miki a lokacin haihuwa. Na ki kula ta, kuma na san tun da na ki kula ta za ta nemi wani abin ta makala mu. Ta ce to yanzu tambayar da take, babu su ɗaya ko su ɗaya ba su ɗaya. In ta gaya wa babarta abu zai yi zafi ya lalace, in ta hana ta zuwa gidan kuma za a ce wani abu ya faru tsakanin su shafi zumunta. To ita yanzu ya za ta yi? Duk mai ja wannan cin amana da ƙarya. Bisa kullum nake gaya masu neman aure, ka gaya wa mace irin damar da kake da ita da situation ɗin da kake da ita. Akwai wanda ya ce shi daga cikin abin da yake takaici a rayuwarsa, shi wankin mota ma fa yake yi, amma ka ba shi wankin mota, bakanike ka gyaran mota yake, in ka ba shi gyaran mota ko za ta gyara yau sai ce maka sai jibi, saboda ya wanke ta gobe ya tafi ya je zance. Su kuma ga mata da son ƙarya, suna son a musu ƙarya. So da aka yau ya zo da mota kaza ya ce ai shi kaza ne, ƙarshe dai wata ta gamsu sai da ta aure shi, ashe makanike ne, gyaran mota yake, duk motocin da yake zuwa da su na ƙarya ne. To ranar da za ta tashi ya aro motar wani babban mota, sai je accident da ita a kuma hanyar da ba wurin makanikancinsa ba. Shine ta tashi sai ji ta ya ɗaure shi daga bashi gyaran mota, ya je ya wanke ta, ya tafi wani guri, ya je ya yi accident da mota ta lalace, ta yi condemn. Mai mota ya sa an ɗaure shi saboda ya fahimci ƙarya ya masa, ashe motar ta gyaru tuni ma yana amfani da ita. Duk mai jawo wannan ƙarya. To ƙarya, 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 ƙarya ta shiga ko'ina. Mun juya kasuwancinmu, ƙarya ta shiga. Nawa ka siyo ƙarya, nawa za ka siyar ƙarya. Mace tana wa mijinta ƙarya, miji yana wa matarsa ƙarya. Wai me yasa ba za mu yi gaskiya ba? Me ya illa gaskiya? Me gaskiya ta yi mana? Me yasa muke gudun gaskiya? Mun gaskiya mu huta mana. Abinda za ka iya ka yi, wanda ba za ka iya ka ce ba zan iya ba. Na me za mu zo mu sa kanmu a kurkuku, mu sa kanmu cikin damuwa, mu yi da'awa abin da ba mu da shi? Wacce za ta aure ka, ta aure ka a yadda kake. Wacce za ka aura, ka aure ta a yadda take. Arziki na Allah ne. Ya sha mayar da marasa arziki masu arziki, ya sha mayar da marasa arziki su dawo masu arziki. An sha ba mutum aure saboda arzikinsa ya tsiyace, mutum kuma ya sha yin aure a cikin talaucinsa ya arziki. Ko da ka hannun Allah yake. Waɗannan abubuwa gaskiya sun yawa, sun dama mana rayuwa, musamman wayan nan ta taimaka. Zamantakewar mu muna so duk mai da'awar abin da ba mu da shi. Su daga muna son mu huta, mu hutar. Muna son mu yi rayuwa mai daɗi cikin kwanciyar hankali da nutsuwa. To mu koma kan gaskiya.
Amma kuna ta jin labarai iri-iri da kisoshi iri-iri masu ban takaici wanda aka gina su akan rayuwa ta ƙarya da yaudara, da ƙarshe ta tashi ta sabbaba rushewar gida da rushewar iyali da tarwatsewar dangi, da wacce ta haifar da tashin hankali da matsaloli a cikin al'umma ba ta da iyaka. An ce wata rana wani mutum sai kawo bawansa kasuwa, ya ce, "Jama'a, ga bawa na zan siyar, illarsa ɗaya maƙaryaci ne, annamimi, amma yana da kirki, duka komai zai ma, amma ban shirya ma ƙarya ko shirya maka annamimanci ba za ka fita ba. Wa mai so zai siya?" Sai wani mutum ya ce, "Ba komai, in dai ƙarya ce kaɗai ba matsala, ba sai na yadda ba." Ya siyi bawa, ya kawo shi gida, ya yi musu hidima shi da matarsa. Matar ta saki jiki da shi, mijin ya saki jiki da shi, saboda dadewa ana mu'amala har sun manta da wancan magana da aka faɗa ta illarsa. Ta do lokacin ƙaryar yayi, kawai nan sai gashi ya dawo gida yana kuka. Matar da ta ce, "Lafiya?" Ya ce, "Bari dai, abin takaici ne, abin kuka." Ta ce, "Ga mun mana." Ya ce, "Duk soyayyar nan da kike wa mijinki da kyautata masa da kike, wai ya shirya zai auro wata ya sake ki. Shi ya sa ma na biya ta wajen wani mai ba da magani." Boka yake na maƙaryata, maciya amana, mayaudara, mazambata, ‘yan wuta dare. A kotu da ta yi waya ta ce wani boka ya bayyana a Kaduna, ya kama wani ɗakuna biyu a wani hotel. Ɗaki ɗaya inda za ki shiga ki yi zindir, to yana da ƙofa sai ki shigo gurin sa, wani ba a shiga gurin sa da kaya. Kuma ya ce duk matar da ya bata magani tana fitowa bayan kwana ɗaya biyu za ta samu miji. Da haka wanda ba samu miji ba, da ƴan mata da zawarawa suna tana. To ita da aka kai ta gurin, sai wacce ta kai ta ta ce, "To cire kayan." Ta ce, "Kamar ya cire kayana?" Ta ce, "Ai ba a shiga inda yake sai an tuba kaya." Ta ce, "Wallahi duk duniya ba wanda zan tuɓe wa kayana sai miji." To shi ne ta kira ta ce, "Da Allah malam." Na ce, "To ki ba mu adres ɗin da wurin, sai mu san yadda za a yi a kama shi, don wannan mabarnaci ne." Ba san irin barna ita ba ta san me ake a ciki ba, amma dai ga yadda ake shiga wurin. Ita kuma dama mace, shirkan mace abu biyu ne. Duk da kaga mace ta yi shirka, to abu biyu ne: dan ta mallaki miji, dan ta kori kishiya. Shi kuma duk da kaga shirkan namiji abu biyu ne: dan ya samu kuɗi, dan ya samu mulki. To ya san kana da kuɗi da mulki, komai zai dawo ƙarƙashin matan ma, kowa kana da kuɗi duk biyo ka zaka. So da haka jin da kaga ana tsafi, an kashe wance, an cire kan wace, an make wani wance, duk abin da yake jawowa da tsafe-tsafen nan da cin naman mutane da yanka mutane da fasa kabari, duk a shirkan nan, in dai namiji ne, in an kama shi zaka ga kuɗi yake so ko yana son mulki. Ita ko mace in kaga tana shirka, to ita so take yi ta mallaki mijinta. Shi kuma miji a duniya ba abin da yake so irin wani ya mallake shi, ba abin da yake ki irin wannan. Kun ga irin waɗannan abubuwa sai su zo su jefa mu cikin halaka baki ɗaya. To da ku da Allah ya taimake ku, kuna zuwa makaranta kuma ana koya muku tauhidi da sunna, ana nuna muku illar shirka da bid'a, to ya kamata ku bambanta da sauran mata. Ya zama gaba ɗaya rayuwarku ku gina ta akan gaskiya. Kuma ina tabbatar miki, ba zan yi kafara ba, duk wanda ya gina rayuwarsa akan gaskiya kawai ba zai asara ba, ko ba zai taɓe ba, ko ba zai nadama ba, ko ba zai rasa mafita ba. Amma da zarar an juya rayuwa ta koma ƙarya, to an shiga bala'i, an shiga tashin hankali, an shiga masifa. To da haka ya kamata mu riƙe gaskiya, mu yi gaskiya, mu zauna akan gaskiya. Da fatan Allah ya raya mu masu gaskiya, ya karɓe mu da gaskiya, Ya tashe mu da masu gaskiya, ya haɗa mu da manzon gaskiya, ya kai mu gidan gaskiya. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada, inda muka yi kure, Allah ya yafe mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
Allahu akbar. Allah ya saka wa malam da alkhairi. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya wannan cikin mizanin hasanati. Akwai tambayoyi da aka rubuto da dama. Akwai tambayoyi da aka rubuto da dama, amma kafin na karanta tambayoyi akwai wani ta'aliki da zan so na yi akan tambayoyi. Akwai wanda sukan zo karatu idan an gayyaci babban malami kamar yadda malam Allah ya azurta mu da zuwan shi wannan masallaci. Wa'yansu in za su zo ba su tunanin kan mai malam zai karatu, ba shi ba ne matsalar su. Za su taho da niyyar akwai tambayar da za ni in dai Allah ya gama ni da malam akwai tambayar da zan yi. Saboda haka kan mai malam yake magana oho, an riga an yi programming ɗin ƙwaƙwalwa akan ni sai ne magana kan kaza, sai ne tambaya kan kaza. Mu kuma abin da muke la'akari da shi, in dai an fahimci karatun malami to a yi tambaya akan karatun da yi, ya nuna cewa an fahimci karatun kenan. To akwai tambayoyi da dama da aka rubuta, amma daga ciki za mu ɗauki guda uku. Abu na farko, mai tambaya ke cewa, wanda la'alla wannan tambaya tana da alaka da karatun kai tsaye. Tambaya ta farko: assalamu alaikum malam, ina hukuncin mijin da zai yi wa matarsa uwar gida ƙarya don ya tauye mata haƙƙi, ya barta iya kwanaki da yara saboda ya faranta wa matarsa amarya rai? Yakan yi kwanaki 6 zuwa 10 a wajen amarya, ya yi kwana 1 ko 2 a wajen uwar gida, kuma idan an yi magana ya ce aiki ne yake hana shi zuwa. To wannan tambaya ta farko kenan akan hukuncin mijin da yake yi wa matar ƙarya ya je ya tare a wurin amarya. Gaskiya kamar yadda na faɗa tun farko, yawancin tambayoyin programming ɗin su kuka yi akan kutun kafin malam ya karatu. Mu dai in malam ya zo to sai na rubuta tambaya. Da haka karatun da malam ya yi yawanci ba kai aka yi tambaya ba. To da haka zan karanta wannan dai tambaya ta shafi ƙarya a miji da yake yi wa mata dan ya je ya tare wurin amarya. Tambaya ta biyu a ce magana ne akan wai haƙoƙin miji akan mata da haƙoƙin mata akan miji, wanda wannan lakca ce mai zaman kanta malam ya shayi. Sai kuma abu na uku, addu'o'i da ake ta buƙata. To na takaita tambayoyin ne gaba ɗaya. Allah ya taimaki malam.
Lalle a shakka yi hikima da ka kauce wa tambayoyin da ba su da alaƙa da maudu'in da aka gabatar. Domin kamar yadda ka faɗa, wata rigima suka yi da ƙawarta, wata matsala ce wani malami ya tattauna a gefe, sai a ɗauko a baka ka ba da amsa, sai kuma a ɗauki amsar ta zama ishu. Sai ya zama abin da aka ja hankalin ku akai akan illar ƙarya, mun tashi a matsayin mun ci gaba da ƙaryar mu saboda ba ce ta dame mu ba. Saboda haka abin da muke jaddadawa, a daina ƙarya, shine ribar yau, shine ribar halartar laccar yau. Ki je ki tunani, ki yi lissafi, ki ga ƙarya nawa kike yi, nawa za ki bari. Kai ma da kake yaudarar matarka kake shara mata ƙarya, ga shi yanzu ta tashi, ita illar ƙarya tashi take. Yanzu ga shi ta gano da kake ce mata kayi tafiya, ashe gidan amarya kake zuwa ka makale. To Allah ya kama kan ji Bahaushe, Allah ya tona ma asiri, cikakken maƙaryaci, maciyin amana. Kuma ya kamata mata su yi tunani. Duk mutumin da akwai wata mata da ta bugo mu ma, ni na riƙe ban ga mata mai hankalin wannan ba. Mijinta ne ita ya yi ta amarya, yake yaudara uwar gidan, ya ce ya yi tafiya, sai ta wurin shi a ita ba ta kula shi. Yayi ce wallahi ba zan kula ka ai a gida ka za ka. To shi da ta bugo take tambaya ta wai tana da alhaki, ta ce malam, abin da yasa ne haka, Tun da yawa wancan haka, ni ma in yi wata haka zai mu. Ita kuma ita ma lokacin da take kamata haka ya mata. Yanzu ni kuma na zo ya watsar da ita, to ni ma na kwana biyu haka zai yi wata, ni ma kaga na ba da dama an ci amanar ƴan uwata, ni ma kuma za a zo a ci amana na. Saboda haka wannan mai hankali ce da ta ki ba wa mijinta goyon baya akan a cuci ƴar uwar zamanta. Irin maza da suke irin wannan gaskiya suna zuba da kansu mutunci, kuma inda ya kamata ka fara yin mutunci shine a wajen matarka. Inda ya kamata ka fara samun shaida shine ka samu shaidar matarka. Domin za Allah ya ce khairukum khairukum li ahli. Yanzu da za a ce wa matarka wa ya cancanta a bashi award, ta ce mijina. To ka kai irin matsayin da Khadija ta zauna da Annabi. Ta ce la yukhzika Allahu abada innaka latasilu rahim wa tahmilu al-kal wa tu'inu ala nawa'ib al-haq wa taksu al-ma'dum. Saboda irin zamantakewa da ta fahimci halin da mijinta yake ciki, ta shiga cikin ayyukansa. Shi yasa wanda ya zai ce malam, wace irin mace zan aura? Na ce wacce ta yi imani da kai, ta yi imani da abin da kake yi, ita ce ba ta aure. In kai malami ne, to ta yi imani da malanta. Kakka ce wani malami da ya ɗauko littafi sai ta watsa ruwa a kai, ce lokaci na ne, nuna littafin shi ne kishiya ta ba. Wani ta tafa malam da kishiyarta ta ɗaya ta fannin gaba ɗaya sai waje da su. Ta ce har malam yana ɓata masa lokaci, sai zai ɗauko littafi ya kama nazari. Ita nazari ta zo yi, ka ga ya auro wacce ba ta yi imani da abin da yake yi ba. To duk abin da kake ka imani, ka auro wacce ta yi imani da shi, wacce za ta taimaka maka ka yi shi. Amma in ta zama wani abu take tunani daban, kana tunanin wani abu daban, to tafiya ba ta tsawo. Saboda haka muna kira, muna gargaɗi, muna wa'azi, muna jan kunne, muna tunatar da maza da suke yaudarar matansu, suke cin amanarsu, cewa su shina Allah zai kama su da wannan alhakin iyalansu ranar alkiyama. Kuma a shina dan ka auri mace ta yi shekaru a hannunka, yanzu ka yi amarya kake wulaƙanta ta, to kai ma in ba sa kace ba sai an wa ƴarka haka. Kuma ba ka da cikakken imani da za ka ɗauko mace tun tana ƙuruciyarta ta tsufa a hannunka, sai kuma ta tsufa ka juya mata baya. Inda amana ai ya kamata ka fi kyautata mata fiye da kowa, don ita ce ta ga rani, ta ga damuna, ta ga bazara, ta ga kaka, ita ya kamata a riƙe da kyau. Wataƙila wacce ka aura ta ƙarshen nan ta same ka ne a cikin yanayin samu, ita ba a yanayin rashin samu da ita ba. Ko malamin wani malamin ya ce duk matar da bata ga juyi huɗu ba, kaka kuskura ka saki jiki da ita, sai ta ga juyi huɗu. Sai an wayi gari ta ce ma ina kuɗin ce fa ne, ka ce babu, ya ƙare. Da yawa ta ce ina abinci, ka ce babu. Me za mu ci? Ka ce akwai kwaki da gyaɗa. Ke kwana 4 tana cin wannan. Kuɗin ya ƙare kaf an cinye. Ta zauna da kai a cikin talauci, ta ɗanɗani talauci ba ta juya ma baya ba. Sannan ka samu kanka a cikin rashin lafiya ko wata matsala ta shigo cikin matsalar taka ta taimaka. Wata mata ce ta kawo ƙara, ta ce mijinta ya dake ta, sai ta ce in hizba ba zai je su da shi. Idan ga ya masa rudu rudu, sai na ce a saya shi. Da aka saya shi, can fa wajen ƙarfe 4 kuma sai ga ta tana leƙa shi ta taka, ta ci abinci. Ta ce amma dai wannan mata duk kusa ki jefa da rami. Duk fushin nan da nake da faɗan nan da nake da ɗaurin nan da nake a cikin saboda ke ne. Wa amma ta leƙa ta taka, ta ci abinci ba zafi a wurin. Na ce duka mai miki fa. Na ce to a fito da shi. Aka fito da shi, na ce to kai ka daina dukan ka, je ka ba ta haƙuri. Ya ce Allah ba ta haƙuri. Na ce ai ba ni za ka kalla ba, ita za ka kalla, kuma ka je inda take. Ya tashi ya tafi ya je tsaya. Ya ce Allah ya baki haƙuri, kuma insha Allah ba zan sake dukan ki ba. Ita sun ki da kai. To shi kenan ka. Na ce shi kenan. Na ce to akwai ɗan canji a jihunka? Ya ce babu. Na ce to ga ɗan wani abu ku biya ta ɗan Kantin can kai mata siyayya, ga wani mai kaza a can bayan ka san mata da kwaɗayi, sai a siya a haɗa. Suke za a shirya. Shi yasa aka ce za ka shiga rigimar miji da mata ka nutsu. Za ka je kai zafi su balle su je su shirya su manta da kai. Saboda haka muna kira ga maza su daina cin amana matansu su kuma kula da su. Haƙƙi kuma kamar yadda na sha gaya muku, ai annabi ya gama bayanin haƙƙi. A taƙaitaccen abu ya ce almar'atu saliha man idza nazarta ilayha sarratka wa idza amartaha ata'atka wa idza jibta anha hafizatka fi nafsiha wa malika. Abu huɗu za ki wa miji ku zauna lafiya. Biyu in yana nan, biyu in baya nan. Abu biyu in yana nan shine in ya ce ayi ayi, in ya ce a bari a bari. Na biyu, duk yadda zaki ki faranta masa rai, miji yana son tsafta, yana son kwalliya, yana son iya girki, yana son iya magana, yana son kulawa, yana son damuwa, yana son good welcome da good goodbye. Shi ne waɗannan. Yana son ƙamshi a jikinki, ƙamshi a gidanki, ƙamshi a ɗakin. Yana son abin sha, sharabun baridun hulun. Ki iya kalolin kayan sha iri-iri, komai arhas suna faranta wa mai gida. Shi kuma an ce haƙƙi 10 ne a kansa na ciyarwa, shayarwa, tufatarwa, kayan kwalliya, kayan tsafta, muhalli, kula da lafiya, kula da ilimi, haƙƙin aure da kuma mutuntawa. Duk mijin da ya riƙe abu 10 nan ya miki, ba a zauna lafiya. Fatan mu shine wanda suke da aure Allah ya zawwamar da su a cikin aurensu. Wanda ba su ba Allah ya fito musu da maza na gari. Kuma wannan ya sa yanzu mun fito da wani markaz, sunansa Markazul Mawaddati wa Rahmati. Wato santa ce ta koyar da zamantakewa aure. Akwai ɓangaren mata, akwai ɓangaren maza. Muna shirya wa maza kwasa-kwasai akan menene aure, ya ake zaman aure, menene haƙƙin miji akan mata, menene haƙƙin mata akan miji. Sannan matan ma ana shirya musu kwasa-kwasai wajen guda 10. Akwai kwasa-kwasai akan harkar ibada da aƙida da tauhidi don a kori bokaye. Sunan wata lacca da muka yi a fatattaki bokaye daga gida. Sannan akwai lacca akan ibada da azkar. Sannan akwai lacca akan menene aure ne maksudin yinsa. Sannan akwai lacca akan yaya ake zama da miji zaman lafiya ba tare da ya ake shawarta. Sannan akwai lacca akan tsafta, akwai lacca akan lafiya, akwai lacca kuma akan girke-girke, akwai lacca akan kwalliya da tsafta. Sannan akwai kuma laccoci na yadda ake warware matsaloli idan sun taso na aure da kuma canjin rayuwa, ko an tsufa, ko an samu rashin lafiya, ko ana cikin arziki an karye, ko an samu canjin situation wanda shi yake canza mu'amala aure. To in matsala ta zo da ake warware ta. To ana wa angwaye da amare waɗannan kwasa-kwasai a Markazin Mawaddati wa Rahama, wanda muna fata a nan Kaduna za a samar da irin waɗannan marakis, ga Darul Rahama, ga Sheikh Amin Al-Khamis da sauran ire-irensu. Za a samar da irin waɗannan marakis da za a dinga koyar da ma'aurata mazansu da mata ya ake aure, ya mu'amalar aure take, ya zamantakewa aure. Domin ba a wayar da kai ba za a yi taɓarna. Akwai wani abu da ya faru kwanan nan, wata mata ta zo ofisina da mijinta suna kuka, wani ya rako su. Na ce me ya faru? Suka ce yau shekara mu 8 da aure malam, kuma yanzu an ce auren mu bai yi ba. Na ce to me ya faru? Sai ce da babata da ta haife ni da babata da ta haife ta uwarsu da ubansu ɗaya. Na ce a to ai za ku iya aure, ya ɗan mata zarfe ne. Sai ce ba nan matsala take ba. Ni babata ta rasu ina yaro, ina jariri. Sai baba kakanmu kenan sai ta shayar da ni. Da haka kenan da ni da babarta da babarta mun sha nono ɗaya. Da ce kenan yanzu kakarka ta koma babarka ta shayarwa.
Sannan ita babarta kuma ta zamo ‘'yar uwarka ta shayarwa, sannan ita kuma ta zamo ‘'yar ‘'yar uwarka ta shayarwa. Da saboda ka ba aure. Sai kawai ta fashe da kuka, dan Allah malam, dan Allah malam, kace mai na ce ai ba magana ce ba ki ba ne, za ka yi na auta. Na ce ba yadda za a yi ne. Wallahi malam, na tambayi kakan mu, ta ce lokacin da aka kawo shi ba shi da nono, abin nan ruga ta kai shi ake ba shi nonon awaki. Nace kin ga ki yi haƙuri, ba daɗi. So da suna zaman lafiya ga yaya haifa guda uku ko. Nace ki yi haƙuri, auren ku ya riga ya lalace, ba zai gyaru. Wa ummahatukum allati arba. Nace sai ma da Allah ya fara faɗan baba ce kafin ya faɗa shayarwa da ne. Zai ce Allah ya arba arkum ummahatukum, zai ce wa ummahatukum allati arba'an, da babanku da ta shayar da ku. To da kiliya alqur'ani ya fito da wannan, tun da ya sha nonon kakarsa, to lalle ba zai auri ƴar ɗiyarta ko ƴar ƙanwar babarsa ko ƴar ƙanwa ko ƴar ƙanin babarsa da suke uwa ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya uba ɗaya ba, saboda ya riga hukuncin halaccin wancan hukuncin shan nonon ya soke shi. Saboda haka ba wani tsakanin. Ta yi ta kuka, ta yi ta kuka, ta zauna, ta yi ta kuka. Haka ne na sallame su kai. Na ce hukuncin ‘ya'ya kuma suna nan a matsayin su na ‘ya'yan halal, za su yi gado a kanki da kansa, duk da kuskure aka samu wajen ɗaura auren. Wata kuma sai ta goma ta ce, malam, ranar na ji kayi wa'azi, ka ce idan an saki mace sai ta yi jini uku sannan za ta yi aure. Na ce haka. Ya ce to ni biyu ne aka ɗaura mun aure. Ta ce kuma yau shekara mu 8 da mijin. Na ce ai kuwa har yanzu ke mata aure ce ga mijin baya, wanda ki gama masa ita ba. Kika yi aure. Da ka auren dukkan mazhabobin duniya sun haɗa kan ya rubuce babu shi. Sai kin fito ba wata mazhaba kuma da za ta taimaka a wurin ke koma, tunda an yi shi a cikin idda. Na ce yadda za a gyara auren na hanya biyu ce. Na farko ya siya ku, sai ki fito ki ƙara yin jini ɗaya a waje na istibra'in zaman da kuka yi. Ki ƙara yin jini ɗaya na ƙara ta idda ki da kuka yi a baya ba. Sannan a zo a saka sabon ɗaurin aure. Amma wannan duka za a iya yin sa a sirrance ba tare da wani ya san cewa auren ya mutu an gyara ba, don kada wani zargi ya da suka gabata. Wani kuma ya zo ya same ni ya ce, maya, na ji kai magana akan kome. Na ce ƙwarai na yi magana akan kome. Ya ce to abin da ka faɗa ya ƙara tabbatar min mata ta har yanzu mata ta ce. Ya ce da na sake ta sai ta ce ba za ta dawo ba. Sai na ba mata 30,000 na gyaran ɗaki. To sai na je na samu wakiliyinta da kaina, na ce ni fa na mai da matata. Sai ce ai ba ka ba da 30,000 ɗin nan ba za ka koma ba. Yace ni ko ban samu 30,000 ba har ta jini uku yayi mata aure. To me hukunci na? Nace ai matar ka ce, tunda ka ce ka mai da ita. Kuma shi aka ce an mai da mace ba magana izinin wali, ba magana yardarta, ba magana sai ta amince ko ta koma, sai dai ba ta so a yi kulki kuma. Sai aka kira wancan mijin da ita matar. Gashi an fara yaya kuma gashi matar wani ce. To sai na fahimci aka raba kan manyan malamai cewa lallai sai mun ƙara bincike da faɗaɗa ilmantar da mutane akan abu uku: idda, raja'a da talaq. Saki da idda da kome. Domin ana tabargaza a wannan babu, matan wasu suna gidan wasu suna ta haihuwa, wasu kuma suna zaune da matan da ba nasu ba, sun saki matan tuni aure ya kare, kuma gashi ana ta zuba yaya. Akwai wanda ya buga mu waya daga Zamfara, ya ce ya tafi neman kuɗi Lagos, ya bar matarsa a gida, ko sai babansa ya sake ta. Na ce kai ka sa shi? Ya ce a'a. Na ce to ka yarda da abin da ya ce a'a. Na ce to matar ka tana ne? Ya ce to wallahi sai an damun da ita, don kuma iyayen ta sun mata aure.
Na ce ai ba ta saku ba. Tunda mai sakin bai zartar da sakin da aka yi ba, babansa bai da iko saki matarsa. Kun ga ashe buɗe baraki na koyar da aure wajibi ne a kanmu, domin ana taɓargaza a cikinsa sosai. Kuma idan aure ya taɓarɓare, dole rayuwa ta taɓarɓare, don nan ne maƙerar yaya, ana ke ƙero al'umma. Idan maƙera ta zamo lalatacciya, duk abin da za a ƙera ba mai inganci ba ne. Suna ka muna fata Allah ya mana muwafaka, Allah ya samu dace. Wa salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Babu wani ta'aliki da zan yi illa magana biyu, abin da ya shafi a group na media masu ɗaukan hoto da karatuka. Na farko, suna sanarwa majalisin malamai na DITV da Alheri Radio da akwai lamba ta WhatsApp wayanda suke buƙatar shiga domin a tura musu karatukan da malamai suke ta majalisin malamai. Lambar ita ce a 090 sai 212 552 33. Zan maimaita: 090 21 25 52 33. Zan ƙara maimaitawa: 090 21 25 52 33. Wannan shine lambar wanda yake son ainihin a shiga cikin wannan group don karatuka. Sai abu na biyu kuma, karatun da malami a yanzu ɗin nan a take a yanzu, wanda yake buƙata, da akwai karatun da malam ya gama a yanzu a memory card a waje, mutum zai samu, da kuma sauran karatuttuka ma na malamai 30 na azumin da ya wuce, duk akwai su a yanzu. Malam, Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya saka maka da alkhairi a madadin al'umman wannan unguwa da baki ɗaya. Kuma muna fata wannan ya zamo mabudi ne, an fara zuwa kenan. Allah zai baka ikon ka ƙara zuwa lokaci bayan lokaci, domin hakikatan muna kishirwan ku dinga halartar wannan wuri. Wannan wuri da yanzu ka tsallako ba Kaduna ka zo nan, daga can tsallake wayansu ma na tsammanin ba musulmi da yawa a nan, haka ake tsammani. Gaba da shigo unguwar ka dai ganta ne daban ce. To muna matuƙar buƙatar shigowar ku da wa'azi akai akai. Allah ya kara muku lafiya da imani da sabati akan gaskiya da fahimta akan sunna. Allah ya saka da alkhairi. Duka mutanen unguwa suna godiya a matsayin na limamin juma'a na wannan masallaci, kuma ciyama na kwamitin masallaci, kuma darakta na makaranta da sauran yan kwamiti na da duk jama'a ta, muna maka fatan alkhairi. Allah ya saka ma da alkhairi. Wassalamu alaikum.
Saka ma da alkhairi.